Aminu J Town ya wulaƙanta Ordinary President Ahmad Isa. Fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya sake furta wata magana mara daɗi akan Ordinary President, wato Ahmad Isa, wato mamallakin shirin nan na Berekete Family. A lokacin baya, wata rigima ta taɓa kaurewa tsakanin Ahmad Isa da Aminu J Town, wato a lokacin labarin wannan baiwar Allah mai suna Husaina da mijinta Seaman Abbas, wanda aka kore shi daga sojan ruwa na Najeriya, aka kuma wulaƙanta shi, aka ci mutuncinsa. A lokacin ne matar Seaman Abbas ɗin mai suna Husaina ta je gurin Ahmad Isa, ma'ana ta je gurin da ake gabatar da shirin Berekete Family na Ahmad Isa, inda ta yi ƙorafi akan halin da mijin nata yake ciki. Abin da ya haɗa Aminu J Town da Ordinary President Ahmad Isa rigima a lokacin. Aminu J Town ne kwatsam, ba sanarwa babu kuma neman izini, ya je ya wallafa akan shafinsa na TikTok, ya fara nema wa Husaina taimako, kuma ya saka account number ɗin shi ba account number ɗinta ba, inda jama'a suka yi ta turawa Husaina kuɗi, amma a account ɗin Aminu J Town, wato asusun Aminu J Town. Wannan ne abin da ya fusata Ordinary President har ya maganganu akan Aminu J Town, wanda ita ma kanta Husaina ɗin ta yi maganganu masu zafi akan Aminu J Town ɗin. Bari mu tuna muku a gurguje akan waccan rigima kafin mu ɗora muku da abin da ke faruwa yanzu tsakanin Ahmad Isa da Aminu J Town.
To sai na ji an ce wannan yaron ya je yana zagi na on air. Ya yi bidiyo, ya yi makala odiyon da ya kira baiwa Allah nan bayan ya yi ƙarya ranar da ya kira ɗin nan, da ya ce wai ya yi magana da ita, ya yi magana da 'yar uwata, 'yar uwata ta haɗa ta da ita, suka yi magana a tara kuɗi. In za ku je ku bibiye abin da ya faɗi, cewa ya da yake wannan abin, yanzu ya daina, kuma ya yi insisting duk in ma za a tara kuɗi sai dai a sa a account ɗinta. Sai muka wayi gari muka ji labari yana kan magana ya karyata kanshi cewa yanzu akwai kuɗi 600,000 da nawa a account ɗin shi. To yanzu ya zai da kuɗin? Na ce riƙe.
Ina godiya da Fauziya D. Suleiman.
Na Arewa 24.
Na Arewa 24. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya ɗaukaka ki a duk inda kike. Allah ya kara zuri'arki a duk inda kike. Taimakon da kika a kaina, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ka tsare ki, Allah ka kiyaye ki a duk halin da kike ciki.
Amin.
Wa'innan mutanen da suke tara kuɗi da sunana, kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa. Ka ce kai jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai jeta ne, Allah ya sa jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son mijina.
Wayyo.
Burina kullum in ga mijina muna zaune da 'ya'yanmu. Me nike son kuɗi? Da ina son kuɗi da na zauna shekara 6. Ku duba ku gani fa, yarinya ce ni. Ai da na ba auren tintini. Na nemi maza, wallahi ina son mijina. Idan kuka ga yanda yake hauka, amma haka nan nike taya shi haukan har ya warke.
Yanzu dai a halin da ake ciki, wani al'amari ne ya taso, inda aka ga wani bidiyo wanda yake ɗauke da Aminu J Town da ɗan baban Gawuna da Kilishi da sauran manyan 'yan TikTok a cikin bidiyon. Suna zaune a wani guri kamar cikin ɗaki ko kuma falo, suna ta maganganu kamar da irin ana gulmar nan ko kuma ana wata 'yar tattaunawa. A lokacin ne J Town ya saki baki ya yi magana akan Ordinary President Ahmad Isa, kan cewa Ahmad Isa ɗin ba kowan kowa ba ne, ba abin da ya isa in ba cika baki ba. Shi ya sa ma a wannan rigimar da suka yi a baya kan maganar Seaman Abbas da matarsa Husaina, shi ya sa ma ba abin da Ahmad Isa ɗin ya iya yi wa Aminu J Town a lokacin, wato in ji Aminu J Town. Sai dai amma J Town ɗin ya samu martani kakkausa kuma zazzafa daga bakin babban yaron Ahmad Isa ɗin mai suna Ɗan Hajiya,
Kake ganin ta a TV, in ka shiga bata kai nan gun ba.
Sosai, kyamara ce kake zooming din abu.
Ka shiga gun ka gani. Sai yasa muka zage shi muka ci lafiya. Na san ƙarya ce, ba abin da zai yi. Wallahi Allah.
Kafin ya wannan gyaran a kwantena.
Allah ya sa na zage shi, ni na san ba abin da zai iya mana. Mutane ana to ka san mai barka ka san mai ƙarya ce.
Ni ban su bana ma jin labarin.
A dama a yi suka
Tun da ya taba
A tun da ya taɓa shegen shi ma aka ce wasu kai na kuɗin ka.
A faɗi ya je kira a waya.
A faɗi ya wani saka shi a
Tun da ya taɓa
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatar kowa ya wuni cikin koshin lafiya. Yanzu dan Allah ku duba wa'innan kattan banzan. Yanda suka zauna suka saki jiki suke gulma akan wanda bai shiga haƙƙin ku ba, bai taka ma kowa ba, bai ce ma kowa komai ba, kuna zagin shi. Yana can yana fama yana fafutukan yanda zai yi ya taimaki al'umma kullum. Ka ji wai studiyon shi bai wuce inda kuke zaune ba. Bai wuce ba saboda shi ba ɓarawo ba ne, kuma bai cin haƙƙin wani ya je ya kwanta gida ya bacci lafiya. Yo ko cikin gurin kamar ɗakin nan ne iya ƙanƙanta, ku ya kamata ku zauna da girman ku, ƙattan banza, ku dinga magana akan shi haka? Nawa ake bashi a gwamnatance? Nawa ake biyan shi? Kun san kuɗin da yake kashewa? Kamara ce ke zooming ɗin shi. Kana da kuɗin siyan kamara guda ɗaya da ordinary president yake siya ya aje a cikin studiyon shi? In kana da shi, da bara ka je ka zauna cikin daƙiƙai irin ka ku zauna kuna maganan shi haka ba. Saboda ba a fitowa a yi maganan ka. Rannan ka ja ma addini bakin jini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ja aka zaga, aka zauna lafiya saboda irin wa'innan abubuwan naka. Aka ƙyale ka, yan arewa sun sa maka ido. Yanzu kuma ka dawo, wancan karan ka mai rashin kunya, an roƙe shi ya yafe maka, ya yafe maka. Yanzu kuma ka dawo ka zauna da wasu mutane wanda su ma ba su san me yake masu, ina yake masu zafi ba, balle su sosa. Daƙiƙai irin ka da ba ku da ilimi da kai da su, kun zauna kuna magana a kan shi saboda shi ba ɓarawo ba ne. Shi yasa wani yana maganan da ya gyara a kwantena, in a kwantenan yake yi, in nan inda rufin asirin shi yake kenan, inda Allah ya rufa mai asiri kenan. Da yake ku ba ku da hankali, ba ku san inda yake muku ciwo ba, balle ku sosa. Shine kuka fito saboda bai sata. Ina zai samu kuɗin da zai je irin abubuwan da kuke tunani yayi? Gaya min a arewacin Najeriya mutumin da zai sa dukiyar shi ya dinga yin abu ba a biyan shi a yanzu, ka faɗa min shi. Amma kun zo kun zauna kuna cin dunduniyar shi. Kai Aminu J Town, yanzu duk wanda, duk dan arewa da yake so ya tabbatar da maganan da nake yi, ya je kan shafin Aminu J Town na Facebook da TikTok da koma ina ne. Abin da ya pinning wanda da ka shiga shafin shi kafin ka ga komai, ko nan da shekara 5 ne, shi zaka fara cin tuntuɓe da shi. Gashi nan, gashi. Wannan abin wata tsohuwa ce a Samarin Zaria take, a nan Zaria a Samari a Hayin Dogo, a Hayin Dogon sunan inda take, layin Awwali Mai Tukwane, daga ka wuce layin Mai Bulala sai gidan. Ni haifaffen Zaria ne, dan Samari, na san matar. Ka je ka sa an mata bidiyo an nuna ba ta da lafiya. To wannan matar da kuke gani, dan mun yi shiru ne ba ma faɗi. Aminu J Town ya yi posting ɗin bidiyon ta yau, washe gari ta rasu, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da kowa. 'Yan unguwa su suka taimaka aka mata wanka, aka yi sutura, aka kai ta makwancinta. Nawa ka haɗa da bidiyon ta daga lokacin da kai pinning ɗin shi a social media zuwa yau? Kuɗin uwarwa kuke ba mawa? Kuɗin gidan uwarwa kake kaiwa? Kuɗin da kake tara mata, gashi nan bidiyon har yanzu a social media yake. Kuɗin na uwarka ne ko kuɗin na ubanka ne? Da yake baka da tunani, kuma ka zo ka zo na mutumin da ya haife ka, ya haifi ubanka, ka zo kana yi mai irin wa'innan maganganun saboda ba ku da tunani kwata-kwata. Kuma da kuke zaune da shi ba za ku gaya mai gaskiya ba, kuma ƙattan banza ne. Ko da yaushe kana jira a baka, saboda a baka ko ka nemi abin da ba naka ba, shi yasa kake irin wa'innan abubuwan, ana ƙyale ka. Awa 24 yayi kaɗan ma duk wanda yake tare da ordinary president a kama ka. Wallahi awa 24 yayi kaɗan. A awa 5 idan ordinary president ya ce a kamo ka, wallahi duk inda ka shiga, ko cikin uwarka ka koma, sai an kamo ka. Aminu J Town, wawa da ƙiƙi kawai. In za ka yi hankali, kai hankali. Ba kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuke ɓata arewacin Najeriya. In ba a kawo ka a na uku ba, za a kawo ka a na huɗu. Ba wanda bai sani ba. Amma da yake arewar ma ba ta da haɗin kai, ba arewar da ba ce. In ba haka ba, kai da ubanka ba ku isa ku fito ku kalli mutane kai rashin kunyan da kake yi ba. Waye kai a Jos ɗin ma? Waye san ka?
Wawa kawai.
Ahmad Isa dai, wato Ordinary President, ya daɗe sosai yana gabatar da wannan shirin nasa tun a kudancin Najeriya kafin ya fara yi a arewacin Najeriya. Amma abubuwa guda biyu da suka sa shirinsa ya shahara a ɓangaren arewacin Najeriya shine maganar Seaman Abbas da mijinta Husaina da kuma maganar Hamdiya, wato abin da ya faru a baya tsakanin Hamdiya da gwamnan jihar Sokoto.